Ya sanya mu daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanya mu daga cikin waɗanda suka halarci wannan ibada. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima da baiwa da ya mana. Bayan nan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara mu a cikin waɗanda insha Allahu ta'ala za mu sallaci wannan sallah ta Juma'a. Ya ku bayin Allah, muna shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara shaidawa cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam farin jakada ya isar da saƙo, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya isar da saƙon da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo shi. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ƙara tsira da aminci ga wannan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da sahabbansa da matansa da ‘ya'yansa da waɗanda suka bi shi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, ina yi ma kaina da ku wasiya zuwa ga mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk wanda ya ji tsoron Allah to lalle Allah zai ba shi mafita. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita kuma zai ba shi arziki ta inda yake tsammani da inda baya tsammani. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya rubuta mu a cikin waɗanda suke jin tsoronsa. Ya ku bayin Allah, tattaunawanmu ta yau, huɗubanmu ta yau shine zuwa ga matasa. Zuwa ga matasa, za mu rayu tare da matasa, dangane da matasa. Ya ku matasa, ya ku al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku sani cewa matasa su ne zuciyan al'umma, su ne jinin al'umma, su ne ɓargon al'umma. Idan aka samu matasa ta tsaya tsayin daka, za a samu al'umma tana tafiya akan seti. Idan aka samu matasa ba su da aiki sai 'yan shaye-shaye da 'yan sace-sace, to wannan al'umma ta shiga uku ta bani. Ya ku bayin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yana yabo zuwa ga waɗansu nagartattun matasa, matasan da su ne sahun farko a wajen karɓar addinin musulunci, su ne sahun farko a wurin yaɗa addinin musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala yake yabon waɗannan matasa, yake cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, mu ne za mu baka labarin waɗannan matasa, za mu baka labari da gaskiya. Su ne innahum fityatun, waɗansu irin samari ne, waɗansu matasa ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da Ubangijinsu. Da suka yi imani sai Allah ya ba su tukuici, fazidnahum huda, sai Allah ta'ala ya ƙara musu shiriya. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu a cikin irin waɗannan matasa. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa matasa su ne mustaqbal, su ne future na al'umma. Idan ya zamana an samu tsayayyun matasa, matasa suna tafiya akan saiti, to ana da kyakkyawan zato, ana da kyakkyawan yaƙini cewa insha Allahu ta'ala gaba za ta yi kyau. Mu sani cewa matasa, kalma ta samartaka, to lallai samartaka wani marhala ce a tsakanin rauni guda biyu, rauni na yaranta da kuma rauni na tsufa. A nan tsakiya, a nan ake samun saurayi, a nan ake samun matashi. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'afin, Allah shine wanda ya halicce ku a rauni, a cikin rauni. Kana rauni lokacin da aka haifi mutum ba zai iya komi ba. Idan yana jin yunwa, yare ɗaya kawai yake yi, shine ya kwalle da kuka. Idan yana jin ciwon kai, kuka. Idan ya ƙoshi, kuka. Idan yana jin bacci, kuka. Wannan rauni ne, ba zai iya tashi ba sai an ɗaga shi, ba zai iya kwantawa ba sai an kwantar da shi, ba zai iya zaunawa ba sai an zaunar da shi, ba zai iya cin abinci ba sai an bashi, ba zai iya shan ruwa ba sai an kwankwaɗa masa.
Wannan rauni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu a kansa. Kowane matashi sai da ya gitto daga wannan rauni. Lokacin da mutum yake tafiya shay'an fa shay'an, ya gama da wancan raunin, yanzu ya zama matashi, ya zama ɗan shekara 15, 17, ya kai 20, ya kai 25, ya kai 30, ga ya can a shekara 35, kai ga ya can a cikin hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, ga nan ya cika, ya kai shekara 40, ya kai matashi. Tun daga tasowanka har zuwa lokacin da ka kai gangara, me kai ma addinin Allah? Allah ya halicce ka daga rauni, sannan kuma yanzu ya sa kana iya rugawa duk inda kake so ka ruga, kana iya aikata abin da kake so ka aikata, kana yin duk abin da ka so. Bayan nan ka sani yanda ka baro wancan raunin, to ga wani rauni can yana tunkarar ka. Kana shekara 50, shekara 60, daga nan ka yi expiring, shekara 70 ka yi expiring. Ya ku bayin Allah, annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya mana cewa rayuwan al'ummarsa shekara 60 ne, shekara 70. Duk wanda Allah ya ara masa rayuwa ya kai shekara 60, wanda Allah ya ba shi lafiya ya kai shekara 70, wallahi wannan Allah ya yanke masa uzuri. Babu wani uzurin da zai faɗi a gaban Allah ya ce bai sani ba ko bai iya ba, babu. Ba dai ka kai shekara 60 70 ba, kana kai shekara 60 70 ka yi expiring, yanzu kawai lallaɓawa ake yi, ana lallaɓawa ne, amma kana kusa da kabari, kullum kabari na tunkararka. Amma yau za ka ga ɗan shekara 60 70 jin shi yake kamar matashi. Yanda matashi zai zo ya gwagwarmaya ya nemi mulki, shi ma ɗan shekara 60 70 haka yake gwagwarmaya ya nemi mulki. Kai, balma za ka ga cewa 'yan shekara 60 70 80 su ne suka fi bazzala juhudi, suka fi dagewa, suka fi zubar da kuɗi akan yaya za a yi su samu mulki. Alhalin a wannan lokacin me ya kamata ka yi? Kamata ya ka je ka tare a masallaci, ka samu carbinka mai dubu, kai ta astaghfirullah wa atubu ilai. Zunuban da ka aikata kana saurayi, zunuban da ka aikata kana shekara 40, zunuban da ka aikata kana shekara 50, zunuban da ka aikata kana shekara 60, ka zauna kai ta istighfari, ka samu dai a ƙarasa lafiya, ka samu ka gama lafiya. Amma ina, a daidai lokacin mutum zai buɗe wani sabon fayil na duniya sabuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya shirye da mu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa matasa su ne sahun farko masu tallata addinin musulunci. Matasa su ne amal, su ne gurinmu a rayuwan addinin musulunci. Idan aka samu matasa sun yi seti, to insha Allahu ta'ala za a samu al'umma ta yi seti. Ya ku bayan Allah, dangane da haka ne Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi mahimmancin wannan marhala ta samartaka, dangane da abin da suke fuskanta na mas'uliya, na nauyin da zai hau kansu, da kuma tambayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa matasa a ranar tashin alkiyama. Imamu Tirmizi da waninsa sun fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la tazalu qadama abdun yawmal qiyama hatta yus'alu an arba'in. Matashi, ka ji wannan hadisi da kyau, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ne don kai, sabida kai, don ka ji, ka kula sosai, ka riƙe da kyau. Mutum ba zai wuce ba, ba zai wuce siraɗi ba a ranar tashin alƙiyama sai an mai tambayoyi guda huɗu. Ka ji tambayar don ka tanaji amsar da za ka ba Allah. Wallahi wannan tambayar sai an yi min ita, sai an ma ita, sai an yi muku ita, sai an mai ita. Me ya kamata in tanaji amsar da zan ba Allah ranar tashin alƙiyama? Ka tanaji amsar da za ka ba Allah ranar tashin alƙiyama. Tambaya ta farko, rayuwanka ya ka ƙarar da ita? Ka ba Allah amsa. Rayuwanka da ya baka, baka ba shi ko sisi ba, ya ka ƙarar da rayuwan taka? Ka ƙarar da rayuwanka a wajen bin Allah, ko a'a ka ƙarar da rayuwanka a wajen saba ma Allah? Tambaya ta farko kenan.
Ga ka a gaban Allah tsirara, ba riga ba wando, Allah na tambaye ka, ya fulan, ya kai wane, rayuwanka ya ka karar da ita? Wace amsa za ka ba Allah? Kowa ya ji a zuciyarsa kamar gashi nan tsaye a gaban Allah. Allah na tambayanka ya kai ɗan shekara 20, yana tambayanka ya kai ɗan shekara 40, yana tambayanka ya kai ɗan shekara 60. Shekara 20 da aka baka, mai kai da ita? Shekara 40 da aka baka, ya kai da ita? Shekara 50 ya kai da ita? 60 ya kai da ita? Ta tafi a wajen bin Allah, ko ta tafi a wurin saba ma Allah, ko ta tafi a wurin yin abin da ba zai amfane ka ba duniya da lahira? Tambaya ta biyu, ya ku bayan Allah, za a tambaye ka ilimin da Allah ya baka, me ka yi da ilimin? Ka yi aiki da ilimin, ko a'a kawai ka ɓata lokacinka ka yi ilimi, ka yi ilimi don a ce ma malami, ka yi ilimi don a ce ma ɗan da'awa, ka yi ilimi don a ce ma sheikh, ka yi ilimi don a ce ma doctor, ka yi ilimi don a ce ma farfesa, kawai don haka kai ilimi, ba ka yi aiki da iliminka ba, wannan ilimin naka zai zama hujja a kanka a ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sanya iliminmu ya amfane mu a gaban Allah. Allah, ka sanya iliminmu ya amfane mu duniya da lahira. Ya Allah, ka sanya ilimin da muke yi ba don duniya muke yin sa ba. Mai ta'alimi yana cewa man talaba ilma lil ma'adi faza li fadlin min ar-rashadi faya la khusran talibihi linaili fadlin min al-ibadi. Duk wanda ya nemi ilimi don kwanciyan kabari, wanda ya nemi ilimi don filin alkiyama, wanda ya nemi ilimi don yayi mai sikiyari zuwa aljanna, to wannan ya haye, ya more, iliminsa ya masa amfani duniya da lahira. Amma ya hasaran wanda yake neman ilimi don rayuwan duniya kaɗai, yana neman ilimi don daudar duniya kaɗai, yana neman ilimi don matsayin duniya kaɗai, yana neman ilimi don ɗaukakar duniya kaɗai. Wannan ya yi hasara, iliminsa ba zai mai amfani a kabari ba, iliminsa ba zai mai amfani a filin alkiyama ba, iliminsa ba zai mai amfani ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka sanya iliminmu ya amfane mu duniya da lahira. Ya ku bayan Allah, tambaya ta uku wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai yi maka a ranar tashin alkiyama shine dukiyarka. Dukiyarka, kuɗinka da ke cikin First Bank, wanda ke cikin account ɗinka na GT Bank, wanda ke cikin account ɗinka na Access Bank, wanda ke cikin account, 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 wallahi sai Allah ya tambaye ka. Tambaya biyu Allah zai ma akan kuɗi. Yaya ka samu kuɗin? Ta wace hanya ka same su? Ta hanyar halal ko ta hanyar haram, ko a'a ta hanyar shubuha, yaki halal yaki haram, a garmatsa a haɗa. Sai Allah ya tambaye ka ya kai wurin neman kuɗinka. Wannan kuɗin da kake da su ₦10,000, wannan miliyan 10 da ke cikin akawun ɗinka, wannan biliyan ɗin da ke cikin akawun ɗinka, wannan gidajen mai da kake da shi, wannan estate estate da kake da shi, wannan gidaje da kake da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka ina ka samu kuɗin, ya ka same su. Kowa ya tambayi kansa, ya kalli tufafin da ke jikinsa, ya yi kansa hisabi, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa tahasabu qabla an yuhasabu alaikum. Ku yi makan ku hisabi tun kafin ranar da za a yi ma final judgment, kafin ranar da za a yi ma final resurrection. Ka yi makanka hisabi, hularka, rigarka, wandonka, wayarka, tufafinka, ina ka samu kuɗin da ka yi su, ta wace hanya ka samu wannan kuɗin? Tun daga nan ka nema kanka hisabi, sai kaga kana ta tafiya akan seti, kana tafiya akan seti, sai kaga ka mutu salin alin, ka shiga kabari kana cikin iska, ka shiga kabari kana cikin haske, ka shiga kabari kana cikin yalwa. Ya Allah, ka yalwata kaburburan mu. Ya ku bayan Allah, bayan an tambaye ka dukiyarka ya ka same ta, bayan nan sai a tambaye ka kuma ya kai wajen kashe ta. Wajen kashe ta ya kai? Tambaya guda biyu: ya ka same ta, ya kuma ka kashe ta? Wallahi ka shirya amsar da zaka ba Allah a gaban Allah, ka shirya amsar da zaka ba Allah. Shi ya sanya ya ku talakawa wanda ba su da kuɗi da yawa, albishirinku a gaban Allah, ranar tashin alkiyama talaka sai ya shiga aljanna da shekara 500, sannan mai kuɗi zai shigo idan ya sha. Talaka, kasancewa talaucin da Allah ya baka a duniya ba don baya son ka ba, Zai iya zama maka rahama a ranar tashin alkiyama idan ka bi Allah. Sai talaka ya shiga aljanna da shekara 500, sannan mai kuɗi idan ya sha shi ma za ka ga ya shigo aljanna. Me zai sa mai kuɗi ya daɗe bai shiga aljanna ba? Kuɗin shi naira naira, ƙwandala ƙwandala, sai an tambaye shi wannan ya ka same ta? Na same ta ta hanya kaza, sai aka indozin cewa hanyar mai kyau ce, to ya ka kashe ta? Shi ma ya kashe ta ta hanya mai kyau, sai a aje. Wannan ma a ɗauko, ya ka samu wannan, ya ka neme ta, ya ka kashe ta, a aje. Haka za a yi one by one, naira by naira, dollar by dollar, saifa by saifa, riyal by riyal. Haka Allah zai ma tambayoyi. A lokacin, daidai lokacin talakawa suna can suna shan esin aljanna, suna can suna jin daɗi da matan aljanna, suna can suna cin 'ya'yan bishiyoyin aljanna, suna can suna shan madarar aljanna da zuma aljanna da giyar aljanna. Allah ka tara mu a gidan aljanna. Ya ku bayan Allah, duk abin da Allah ya baka ka bi Allah. Idan Allah ya baka tarin dukiya, ka bi Allah da wannan dukiyan da Allah ya maka. Za a gama ma hisabi, amma finally za ka shiga aljanna insha Allah. Abin nema ya samu idan aka ce an gama maka hisabi ka shiga aljanna. Allah ka sauwaƙa hisabinmu. Ya ku bayan Allah, tambaya ta huɗu shine shababanka, samartakanka, ya ka ƙarar da ita? A matsayinka na matashi, me kai ma addinin Allah? Addinin Allah ya yi maraba da kai, ya yi madalla da kai, ko addinin Allah ya yi kuka da kai, ko addinin Allah ya yi tir da kai, ko addinin Allah ya yi alawadarai da kai? Ya kai matashi, ka sani kai ne ƙashin bayan addinin musulunci. Ku ne gada wadda za a taka a kai addinin musulunci inda ake so ya kai. Ya ku matasa, ku san cewa Allah zai tambaye ku wannan samartaka da Allah ya baka, wannan ƙwanjin ƙarfi da Allah ya baka, lafiya da Allah ya baka, wallahi sai Allah ya tambaye ka a ranar tashin alƙiyama. Ka tanaji amsar da zaka ba. Idan ya zamana miyagun abokai ne suka ruɗarka, ƙaurace musu. Ka ɗauka cewa zuwanka masallaci ɗin nan sanadiyya ce ta shiriyanka. Duk wani mummunan aboki wanda yake janka wajen shaye-shaye, wanda yake janka wurin mata, wanda yake janka wurin club, wanda yake janka wurin da Allah baya so, ƙaurace masa sur'atan, da sauri ka ƙaurace masa. Haka Abdurrahman al-Akhdari ya faɗi, fa yajibu hijranahu, wajibi ne a kanka ka ƙaurace masa. Idan za ka yi aboki, ya abokin da zai taimaka maka a wajen bin Allah. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tarda ma'ar radi wala tarda. Kar ka kuskura idan ka kasance a cikin al'umma kai abota wanda yake rubabbe, yi abota da mutane nagartattu. Kar ka kasance tare da yayi buya, kai ma sai ka zama buya. Hausawa suna cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ya zamana a ce abokinka ranar tashin alkiyama kai da shi za ku tashi tare, ba za ku yi mula'ana da shi ba, ba za ku zama kai maƙiyinsa shi maƙiyinka ba. Zai zama kun ‘yan uwantaka a nan duniya, a ranar tashin alkiyama ma kun tafi tare. Kar ka zama masu nadama a ranar tashin alkiyama, wanda mutum zai cizi harshe, zai ciji hannunsa, yana cewa ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wanda zai dinga cewa ya kai cona a ranar tashin alkiyama, ga wani yana cizon hannu, yana nadama, yana cewa ya Allah, da ma baka haɗa ni, da ma baka sa na san wane ba. Ya Allah, da ma baka haɗa ni abota da wane ba, wane ya halakar da ni, ya kai ni wuta, gashi ni da shi yanzu muna cikin wuta, babu wanda zai iya ainihin cetar wani. Ya ku bayan Allah, za a tambayi matashi akan shababansa. Ga hadisi nan, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ainihin igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin kishiyoyinsu guda biyar su zo. Ka sani cewa waɗannan guda biyar idan ka tsinci kanka a cikinsu, to akwai kishiyoyinsu guda biyar suna zuwa. Daga ciki akwai shababaka qabla haramika, samartakarka kafin tsufarka, samartaka kafin tsufa. Tsoho idan ya waiga ya ga saurayi yana gudu, Ya ga saurayi yana ƙiyamun laili, ya ga saurayi yana aiki na ƙarfi, sai ya ce laita shababu ta'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Sai ya ce da ma samartaka za ta dawo, sai in ba ta labarin matsalan da na shiga a ciki. Wata rana ina hawa bene zan tsallaka titi a ƙasar Masar, sai ga wata tsohuwa niki-niki da kaya za ta hau benen nan ita ma ta tsallaka titi. A matsayina na saurayi sai na ɗaukan mata kayan carab, a guje na hau benen na tsallakar da shi. Baiwa Allah nan ta tsaya ta kalle ni, ta kalle ni, ta ce laita shababu ya'udu yauman, da ma samartaka ta za ta dawo. Ta tsufa, ɗan kayan da bai wuce kilo 5 ba ya mata nauyi. To ya kai matashi, ka yi amfani da samartakarka, ka sani cewa tsufa yana zuwa. Idan ba ka yi amfani da wannan ainihin samartaka ba, idan tsufa ya zo sai ka zama a cikin masu nadama. Ya Allah, ka sanya ba ma cikin masu nadama. Ya ku bayan Allah, mu kalli waɗannan bayan Allah waɗanda suka fita daga jami'a. Wace jami'a ce wannan? Jami'atul Muhammadiyya, jami'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Samari ne da tsofaffi sun fita daga makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da suka fita daga makaranta, menene sabis ɗinsu? Menene himmansu? Menene wazifansu? Aikinsu kawai shine yaya za a yi su tallata addinin musulunci a gabashin gabas, ya za a yi su tallata addinin musulunci a yammacin yamma, ya za a yi su tallata addinin musulunci a kudancin kudu, ya za a yi su tallata addinin musulunci a arewacin arewa. Sun tallata addinin musulunci gabas da yamma, kudu da arewa. Waɗannan su ne ƙyanƙyasar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne wanda suka kawo mana addini Najeriya, suka kai addini Masar, suka kai shi Ghana, suka kai shi Chadi. Ya ku matasa, ku kwaikwayo da waɗannan matasa waɗanda suka fito daga makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin muminai akwai wasu mazaje wanda babu kasala a tare da su, suna tallata addinin musulunci. Kullum tunaninsu ya za a yi addini level ɗin shi ya ƙara sama, kullum tunaninsu ya za a yi addini ya shiga gaba, kullum tunaninsu ya za a yi addini ya ƙara bunƙasa, kullum tunaninsu ya za a yi addini ya yi gaba, kullum ya yi gaba, ya yi gaba. Wannan shine tunaninsu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Allah ya sanya mu ma mu samu kwatankwacin irin yabon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Ya ku bayan Allah, kamar yadda waɗancan matasa suka fita daga jami'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ma a ƙasanmu ta Najeriya kullum ana samu, duk shekara ana samun matasa suna gama jami'o'i, suna fita daga jami'a dakhiliya wal kharijiyya, jami'o'inmu na cikin gida da jami'o'in ƙasar waje. Kullum duk shekara ana samun sun yi graduating daga jami'o'in ƙasar waje da kuma jami'o'inmu na cikin gida. Ana samun sun yi graduating daga jami'o'i private da kuma jami'o'i na hukuma. Ya ku matasa waɗanda kun gama jami'o'i, wani hammi kuke da shi, wani tunani kuke da shi, wani guri gare kuke da shi dangane da addininku na musulunci? Ya ku matasan musulmai, kun gama karatu, kun tafi sabis NYSC. A wannan NYSC da ka tafi, kana da dama ta tallar addininka na musulunci. Ƙila an ɗauke ka daga arewa an kai ka kudu, wurin da ƙila babu masallaci. A shekara ɗayan da za ka yi, wace gudunmawa ka ba addinin musulunci? A matsayinka na musulmi matashi wanda ka yi karatu, kana da kwali na digiri, kuma a matsayinka na musulmi ƙila sunanka Muhammad ko Ahmad ko Abdullahi ko Abdurrahman, an tura ka ƙasar arna, wane taimako kai ma addinin musulunci? Me ka kai wajen? Mutum nawa suka musulunta a hannunka? Mutum nawa ne da ba sa yin sallah a wajen, amma sanadiyyan zuwanka wajen suke yin sallah? Ko baka gane ba ne, an tura ka ne don kai tallan addinin musulunci. Idan an tura ka da wata manufa, to kai ka canza manufarka ta tallan addininka na musulunci. Ana samun kwafas, Allah ya saka musu da alkhairi, idan suka samu kansu a gari, Tunaninsu ya masallacin garin yake. Idan masallacin garin tsoho ne, sai su yi ƙoƙari su contributing, su haɗa kai da manyan ƙasa da sarakuna, a zo a gyara masallacin, a mai fenti, a gyara shi, a zo a dinga sallah cikin nishaɗi. Idan ya zama na garin babu masallaci, sai ka ga matasa suna yin ƙoƙari da kansu sun gina masallaci. Ka gama sabis, ka koma garinku, duk ranar da aka yi sallah a cikin wannan masallacin, kana can gida ka samu aiki ko baka samu aiki ba, kana receiving alert kullum, sai ka samu lada saboda ka yi sanadiyar zuwa masallaci zuwa ƙauyen da aka tura ka sabis. Ya ku matasa, ku san cewa akwai nauyin addinin musulunci a wuyanku, akwai nauyin addinin musulunci a wuyanku. Kar ka ce a'a, ai ban yi karatu ba. Ai ba sai ka yi karatu zaka tallata addinin musulunci ba. Ba da karatu kaɗai ake tallan addinin musulunci ba, ana tallan addinin musulunci da duk abin da Allah ya baka na ni'ima, na baiwa. Kuɗi ne Allah ya baka, tallata addinin musulunci da kuɗinka. Aiki ne kake yi, tallata addinin musulunci da aikinka. Ko baka gane cewa musulunci yana buƙatar ka ba? Ya kai matashi, baka san cewa kai ne ƙashin bayar addinin musulunci ba? Baka san cewa kai ne gadar da za a taka a kai a tsallakar da addini can ba? Ya kai matashi, ka san cewa wannan mas'uliya ce a cikin wuyanka, mas'uliya ce, nauyi ne a wuyanka ka tallata addinin musulunci. Ya ku matasa, me ya sanya dan ka samu kanka aiki a ofis, kana aiki a NNPC ko kana aiki a ICPC ko kana aiki a DSS, wai kunya kake ji a ce kai musulmi ne? Haba matashi, matashin addinin musulunci baya kunyan cewa shi musulmi ne. Halan baka rayu da wannan ayar ba da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin Qur'ani, yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa man ahsanu qawlan, babu wanda yayi magana da Allah yake so take burge Allah irin mimman da'a ila Allah, wanda ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Kyakkyawan ɗabi'anka, ka kira mutane da zuwa ga Allah da kyakkyawan ɗabi'anka. Ilimin da Allah ya baka, kira mutane zuwa ga addinin Allah da ilimin da Allah ya baka. Kuɗin da Allah ya baka, kira mutane zuwa ga addinin Allah da kuɗin da Allah ya baka. Experience da dabara da basira da Allah ya baka, kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yake cewa ni musulmi ne. Da kaga shigarsa zai tafi ofis, kana ganin shi kasan wannan musulmi ne. Kana ganin goshinsa, simahum fi wujuhihim min athari sujud, a goshinsa akwai alamun sallah. Yana ofis, da lokacin sallah yayi, zai aje file, zai aje assignment, zai yi alwala, ya tafi masallaci. Wannan musulmi ne. Ba mamaki wanda ba kai ba, wanda suke tare da kai a ofis, su kalli irin kyakkyawan ɗabi'anka, su koyi da kai, ƙila ma ka jawo su su shiga cikin addininka saboda kana da kyakkyawan ɗabi'a. Ya ku matasa, muna da matasa daban-daban. Muna da matasa a lauyoyi, muna da matasa a 'yan sanda, muna da matasa a sojoji, muna da matasa a ko'ina. Ya ku matasan lauyoyi, ku sani cewa matanmu suna so, 'yan sakandiri suna so su sa dogon hijabi su je makarantu, makarantun gwamnati ko makarantun da ba na gwamnati ba, suna so su sa dogon hijabi, amma in sun sa dogon hijabi koro su ake yi. In sun sa dogon hijabi koro su ake yi. Suna jin tsoro su sa hijabi a matsayinsu na musulmai, a matsayinsu na wadda suna 'yan Najeriya, wanda constitution na Najeriya ya ba su daman su ɗabbaka addininsu, amma sun sanya hijabi a matsayinsu na musulmai, sun je makaranta an tsangwame su, sun je makaranta an hantare su, sun je makaranta an koro su, sun je makaranta an ce su cire shi, sai dai su sanya wani hijabin da ba hijabi ba ne. Menene aikin lauyoyinmu musulmai? Akwai wata baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, a Lagos, Asiya Abdulkarim. Kila kun ji kes ɗinta. Asiya Abdulkarim lauya ce, ta sawo hijabi, aka tsangwame ta, aka hana ta, aka kore ta. Suka shigar da abin kotu, aka samu zakakuran matasan lauyoyi suka tsaya mata. Sunan kes ɗin Asiya Abdulkarim versus Lagos State. Aka ci gaba da bugawa, aka buga High Court, aka tsallaka appeal, aka tsallaka Supreme Court. Cikin ikon Allah, a shekara 6 sai gashi Supreme Court Ta ba da dama Asiya Abdulkarim ki dinga sanya hijabi duk lokacin da zaki je makaranta. An ba ki dama, ba an ba su dama su sanya hijabi. 'Yan jami'a an ba su dama su sanya hijabi. Idan malaman makarantar sakandare ba su san da wannan case ɗin ba, to lalle mu mun san da wannan case ɗin. Muna gaya muku cewa dokan Najeriya ta ba musulmai dama su ɗabbaka addininsu, mu kuma hijabi addininmu ne. Ya ku 'yan sanda musulmai, ya ku matasan 'yan sanda musulmai, matasan sojoji musulmai, mu dinga ganin kuna yada addinin Allah. Da mun ganka ɗan sanda akan hanya, mu ji natsuwa a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi. Wata rana muna dawowa daga Katsina tare da Malam Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wani ɗan sanda ya tsare mu, tsare mun da ya kawai sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai muka ji daɗi, ashe wannan ɗan uwanmu ne musulmi. Kai ka san wanda ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah ba zai cuce ka ba. Ya ku bayan Allah, matasa, mu sani cewa haƙƙin musulunci yana wuyanmu. Ka ɗauka cewa kai ne za ka tsallakar da addini can, ka ɗauka cewa kai ne da kai ne musulunci zai kai can, kai ne za ka share ma addinin musulunci hawaye. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya shirye mana da matasanmu. Ya Allah, ka shirye mana da matasanmu. Ya Allah, matasa maza da mata Allah ka shirye da su. Ya Allah, matasan lauyoyinmu Allah ka shirye da su. Matasan sojojinmu Allah ka shirye da su. Matasan 'yan sandanmu Allah ka shirye da su. Matasan ma'aikatanmu Allah ka shirye da su. Ya Allah, ka ɗora su bisa ga addinin musulunci. Ya Allah, ka ɗora su akan turba ta addinin musulunci. Ya Allah, ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, ka ɗora matasanmu akan saiti. Ya Allah, ka sanya matasanmu ka taimake su a wurin yada addinin musulunci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al mu'minin. Allahumma hadi shabab al muslimin. Allahumma hadi shabab al muslimin. Allahumma hadi shabab al muslimin. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تول أمورنا خيارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.